Alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gidan talabijin namu na Fa'ida ta Kowa, inda kuma a halin yanzu na tabbatar kuna kallon mu a Facebook page ɗinmu na mai sunan Lami Sumayya Murtala. To yau, kamar yadda muke ta gaya muku cewar ita wannan gidan talabijin za ta dinga faɗakarwa ne da al'umma da wasu abubuwa da suka shige mana duhu, kamar yadda muke buƙatar mu rinka sanin abin da duniya take ciki kuma mu rinka bibiya. Shi yasa mukan ce to ku rinka bibiyar mu, ana subscribing, a liking, kuma a ta sharing saboda al'umma su amfana kuma a karu. To yau ɗakin namu yana tare da Malam Ibrahim Hassan Gama. Malam Ibrahim Hassan Gama dai kowa ya san shi a wajen ɓaɓatu a kan talakawa. Kuma za mu ji me yasa yake ganin shi a gurinsa talaka yake so kullum ya zama a farko. Kuma sunan ƙungiyar tasa Masses First International Organization. Kun ga ba a Kano kaɗai ba, ba a ma Najeriya ba, mun tafi ko ina da ina. Duk inda talaka ya amsa sunansa shi talaka ne, to yana ƙoƙarin ya gwagwarmaya ya kwato mana haƙƙinmu, walau da baki. Ban sani ba ko zai iya dambe, ban sani ba, ya karɓo wa masses, wato mu talakawa, ya karɓo mana haƙƙinmu. To barka da zuwa, barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To gashi dai abin da na ci, sai kai mana bayani.
Na'am. Kamar yadda Anti Lami ta faɗa, sunana Hassan Ibrahim Gama, kuma founder ne na ita wannan ƙungiya wacce ake kiranta da suna Masses First International Organization. Anti Lami ta bani a tambayan nan in bana.
Kwaitai.
Wata dama ce nake nema wacce tun da na fara maganganu a kan Masses First ban samu wannan damar ba.
To masha Allah.
Duk irin abokanan da nake da su da wayan da kwanaki da nake da su, ban samu wannan damar da na samu
Ya ce zo mu tattauna. Ni ma ai talakance kuma ina tare da kai.
Yawwa.
Muna tare da gwagwarmayar talakawa.
To wato idan aka duba rayuwar ɗan adam da duniya gaba ɗaya, za ka fahimci cewa wato abin da yake kawo ci gaba da zaman lafiya a duniya gaba ɗaya shine bambancin da yake tsakanin masu shi da marasa shi. Tsukewar da take yi, ƙoƙarin da ake zamanto ana tsuke waɗannan bambance-bambance ke tsakaninsu, shine yake kawo zaman lafiya, shi yake kawo ci gaba. Duk ci gaban da ake yi na duniyan nan gaba ɗayanta, idan fa aka ce wannan bambancin da yake tsakanin masu shi da marasa shi baya tsukewa, faɗaɗa yake yi, to babu zaman lafiya. Shi yasa wato wanda ƙasashen da suka san abubuwan da suke, ƙasashen da suka doshi ci gaba, za ki ga cewa abubuwan da suke ɗaya ne, shine tsuke bambancin da yake tsakanin talaka da To wannan shine yasa abin da ya ba mu ƙarfin gwiwa muka ce to mu dai gashi ne muka tsinci kanmu mu a nan ƙasar, wato sai zamanto cewa bambancin da yake tsakanin talaka da mai kuɗi kullum faɗaɗa yake, ƙaruwa yake, kuma kowa zai gani.
talaka da mai shi.
Idan muka ce yana faɗaɗa yana ƙaruwa, kowa ya duba ya gani. A lokacin da makarantu, samun ilimi tsakanin masu shi da marasa shi bambancin kaɗan ne. Makarantun da ake zuwa da masu kuɗi da marasa kuɗin duk ɗaya ne. Idan ka ɗauko maganar ruwa, za ka ga cewa masu kuɗin suna samun ruwan, talaka suna samun ruwa. Yanzu me yake faruwa? Idan ka ɗauko magana akan lafiya, za ka ga cewa nan ma ga bambancin da yake faruwa. Asibitoci yanzu masu kuɗin ko kuma talakawan yadda za su je su daƙi ƙirjin su tashi tafi asibiti, wani ma yanzu baya da lafiya tsoron ya tashi je asibiti yake, saboda ya san abin da zai tara a can. Wannan yana nuna maka cewa ba wai shaci faɗi muke yi ba, bambanci da yake tsakanin talaka da masu kuɗi kullum ƙaruwa yake yi. To wannan gashi na abu ne. To Masses First abin da ta bincika ta gani shine cewa duk abin da ya kamata a yi a yanzu shine a tattaru ya zamanto cewa ana tsuke wannan bambancin don mu samu ci gaba da kwanciyar hankali. To ya za a yi Ya zamanto an samu waɗannan abubuwan. Ya za a samu waɗannan abubuwan idan al'umma da gwamnati da waɗanda ake ce musu middle class, 'yan tsaka-tsaki kenan ko? Waɗanda wasu suna cewa ai babu su.
Lalle ka kada ranka da kawai an talaka talaka, in mai kuɗi
mai kuɗi ne mai kuɗi.
Gaskiya kawai.
Wato ai babu su. To duka a taru ya zamanto cewa an san ina aka dosa. To ina aka dosa? Abinda muke nufi shine duk ajanda wanda ya shafi duniya, ya shafi ƙasa, ya shafi jiha, ya shafi ko yankin da kake ne, in an ce za a tsara wani abu, ya zamanto ajanda ɗin da za a tsara akwai buƙata ta talakawa a cikin shi. Shi sa muka ce all agenda akwai need na masses a cikin duk tsari da aka fitar da shi. Idan babu wannan tsarin, wannan duk ɓata lokaci ne, shiririta ne kawai. Wannan shine abin da muka ɗauko shi muka saka shi a gaba, a tabbatar da cewa idan misali shugaban ƙasa zai yi budget, ko kuma za a yi wani policy, ko za a yi wata doka, to ya zama to wannan dokar ko policy ɗin ko wannan budget ɗin tana ƙoƙarin ta addressing ɗin matsalolin talakawa ne. To wannan shine muka san cewa an doshi hanyar magance abubuwan da muke ciki. Wannan shine abubuwan da muka fara, muka ce shine a mission na ita wannan ƙungiya, kuma shine za ki ga cewa mun ɗauke shi mun fara faɗaɗa shi akan cewa kowanne ya san wannan ne a gaba. Yawwa, amma ba muna magana ne akan cewa, saboda wani lokaci ana rashin fahimta, za a ga cewa misali ai an zo ne a ɗaurewa talaka gindi. Wannan tafiyar ba haka take nufi ba. Abin da ake magana shine a gano matsalolin da talaka yake ya kunsa, a gano matsalolin. Idan aka gano, to ya za a yi da shi? Menene a matsalar talaka a ɓangaren, misali da ci guda ɗaya, ɓangaren shugabanci? Sai aka ce ai talaka shine yake fitar da shugabanni marasa menene Yawa, marasa inganci.
Inganci ko?
To su talakawan da suke fitar da wayannan shugaban marasa inganci, ku da kuke da ilimi da kuka san cewa shi talaka ne yake fitar da waɗannan, magana biyu. Na ɗaya shine cewa ka riga ka gane cewa talaka ne yake fitar da shugaban marasa inganci, kuma ka sani waɗannan mutanen da kake faɗa ba su da cikakken ilimi, ba su da cikakken lafiyar jiki, ba ga yunwa ya musu kanta a jikinsu, kuma ga shi ka ce ba su san abin da suke yi ba. To menene ya kamata a yi? Shi kenan sai dai a yi ta zagin talaka akan cewa ai shi ne ya janyo mana, ai shi janyo mana, ai shi ya janyo mana. Abubuwan da ya kamata ka yi shine cewa ka fito ka tallafa wa shi wannan talakan a gurin abubuwan da ba shi da shi da ya sa har ike wancan shiriritar.
Wayar da kai yana ciki ko?
Misali ka wayar da kan.
Kamar yadda kuke
Yawwa. To ka ce ai bai san abin da yake ba, amma ka san cewa ba shi da ilimi. Ya za ya san abin da yake? Ka taimaka mishi ka ba shi ilimi, ka taimaka mishi ka wayar da kansa, ka taimaka mishi wurin ya tabbatar da cewa yana samun hanyoyin da zai dinga inganta kan tattalin arzikinsa. Idan aka samu irin waɗannan abubuwan, wancan abin da kake tunanin yana yin kuskure ba zai yi wannan kuskuren ba.
Sai zai ragu ƙwarai.
To amma in dai surutu ne za a koma gefe guda a ta yi akan talaka, akan cewa shi ike janyo mana ka ike janyo mana kaza, gobe ma zai sake yi, tunda kowanne hannunsa ya kama haka Ya naɗe yana ta surutu ai ga mai laifin can.
ya naɗe.
Dududu waɗannan, wannan kuma magana ɗaya ce kawai ɓangaren shugabanci. Kuma an sani cewa kai da kake surutu akan su talakawan, kai baka fita ka je ka yi zaɓe, ba fita kake yi ba, su suke fita su yi wannan zaɓen. Kuma ka ce su ba su san inda suke, ba su san shugaban da ya kamata su fito da shi ba. To kai menene aikinka? Kai da ka zauna kake ba su laifi, menene aikinka kai? Ina kishin ƙasar ka take? Tun da ka san cewa ga kuskuren da wayannan mutane suke, menene aikinka? Wannan fa ɓangare ne kawai na ɓangaren shugabanci. Idan aka zo ɓangaren ilimi, mutanen nan ba su da shi, kuma ilimi ya zamanto cewa yana da wani abu da ake magana cewa sai mai shi ne zai iya samun ilimi.
Kowa yana ganin yadda makarantu suke yanzu. Duk waɗanda talaka sai dai su kai 'ya'yansu ga makarantar gwamnati, ba za su iya ɗaukar nauyin 'ya'yansu zuwa wasu makarantu ba. Idan aka yi gaba, aka yi gaba, aka gama secondary school ɗin ma, daga nan shikenan ta cije. Saboda da yawan su bincike ya nuna abin da sa ba sa iya zuwa gaba saboda ba su da kuɗin da za su je gaban ne, babu ƙarfin da za su iya ɗaukan ilimin nan. Menene ya kamata a yi? Shi sa muka ce masses first. Ko menene a saka talaka a gaba.
A gaba sosai kuwa.
A tabbatar da cewa ya samu. Idan ya samu, ka samu. To babu, kuma an ƙyale su a haka, su ne za su ta ƙoƙarin su a kai. An sani dai akwai gwamnatin da suke iyakacin ƙoƙarin su, abin da ba zai taka kara karya ba.
Sosai.
Amma dai abin da yake a ƙasa shine ilimin nan ya kawo cewa ba za su iya samo a kansu ilimi ba yadda ya kamata, kuma gashi nan ba a taimaka musu wurin a samu musu da ilimin nan. Idan aka zo maganan samun lafiya na jiki, haka magana take ita ma, ba su da ƙarfin da za su samu wannan lafiyar jiki din. Me ya kamata a yi? Ba muna magana cewa gwamnati ba ta ƙoƙari, mun sani an fito da abubuwa da yawa, misali irin su Basic Healthcare Provision Fund, wannan me ake kiran shi, ta taimakawa ba da iya lafiya na matakin farko Akan ilimi, waɗanda akan lafiya, waɗanda aka ce idan ba za ku duk dai na talaka ne aka fito da shi.
Farko. Lafiya.
Amma an je misali gama an ce a fitar da asibiti, a fitar da mutane kada su gaza 200.
Kuma akalla ba a ƙasar ba, in gaman za a lissafo mutum nawa ne a zaune, kuma talakan ya fi mai kuɗin yawa.
To mutane nawa ne a gurin nan? To saboda haka dai an yi ƙoƙari wannan, amma fa har yanzu tana nan a ƙasa. Shi sa muke nufin cewa duk ajandodin da za a zuba ya zamanto cewa an samu abin da zai inganta lafiyar ko ilimin ko tattalin arzikin talaka, waɗanda za su ba shi dama shi ma ya samu wa'annan ilimin, sannan kuma a zo a gwagwarmaya da shi. Abinda masu kuɗin da kuma masu shugabancin ake magana a kai shine cewa fa kai kanka ba zauna ba samun zaman lafiyan za ka yi ba. Idan kana son zaman lafiyan naka, sai ya zama cewa shi talakan ya samu nashi zaman lafiya. Kai ko ba don Allah ba.
Lalle, ko dan ya samu zaman lafiya.
Ko dan ka samu zaman lafiyan jikinka. In ka ce ba za ka yi dan Allah ba, yi dan ka samu lafiyar jikinka. Yanzu a unguwa ne an ce kai ne kana makwabcin talakawa, kana makwabtansu, kuma ya zama cewa akwai tashi hankali, kana ce ka ce bai same ka ba ne.
A ko kuwa kai ya kankara gida, sannan ya sa wuta, yana da wuta, yana da ruwa, duk waɗannan abubuwan da talaka suke buƙata shi kaɗai yake morewa.
Kaɗai yana
Ran da barayi suka zo za su haura, waye zai zo ya Ai kaga kenan.
To ai murna ma za su Farin ciki za su.
Yawwa, to kaga kuwa ko dan zaman lafiya.
Yawwa, ko Dan zaman lafiyarka ya kamata ya zama cewa ka taimaka wa talaka nan ya samu lafiya, ka samu. Menene dalilin sa turawa suke tsallakowa? Misali COVID-19, an samu COVID-19. Me yasa a COVID-19 da aka same shi wayannan turawan suka tsallako suke so ya zama cewa mun samu lafiya? Ba fa wai dan Allah ba ne ba fa, dan idan muka samu lafiya muka daƙile COVID-19 din, COVID-19 din ba za ta koma kansu ba ne. To tsari ne. Amma kai yanzu ana maganar talakawa akan cewa a taimaka musu, yanzu sun samu lafiyar gari, sun samu lafiyar jikinsu, kana tunanin cewa wayannan talaka a rabu da su, ai su suke janye a kansu. Baka gane cewa wannan rashin baccin da baka yi da rashin wannan kwanciyar hankali da kana tuƙi idan ka yana kana Zariya winki winki akan cewa dukan mota aka yi hankali ka zai tashi, duk saboda talaka ba samu abin da ya kamata ya samu ba.
To ina jin kafin mu ɗauko wani batun, don batutuwan suna da faɗi, kafin mu ɗauko bari mu gintse shirin a can a nan, zuwa an jima insha Allah sai mu kuma dawowa.
Na'am.
Masu kallon mu, muna tare da Ibrahim Hassan Gama, Masses First, wanda kowa yana ganin rubuce-rubucensa ko ina sai ya ce Masses First, domin gwagwarmayar da ake yi ana yin ta ne domin talakawa. To mun gode, sai zuwa jimawa.
Jama'a muna godiya.